Yawanci mukan so mu kalli wasu tambayoyi da aka je ko da ba kawo a rubuce ba. Amma tsokaci ne, tsokacin nan na sha yi a wurare da yawa. Masu ɗaukan hoton lokacin karatu, ina jin ma na faɗa a nan. Idan media ce ta masallaci ta tsara, abinda muke gudu akwai waɗanda suke su ɗauki karatun malami iya inda suke buƙata sai su jefa a TikTok. Ba gaba ɗaya za su ɗauka su tura ma duniya ba, daidai buƙata. Akwai masu yi, ba na ce a kuna da su a nan ba ne. To a kiyaye. Wani kuma zai ɗauka ne ga inda yake buƙata ya ringa ganin hoton malami. To ina so in ƙara jan hankali. Abu ne muhimmi, idan tsarin mu a masallaci ya ba da dama ɗauki hoto, to babu laifi, tunda ɓangaren tura saƙon ne a duniyar karatu. Idan kuma manufar ka so kake wannan ɓangaren ka yaɗa ma duniya ta sani, to alhamdulillah. Sai ka tsarkake niyya, ba za a hana wannan ba, al'amalu bin niyyat. Allah ya dace da mu.
Amin.
Wannan kenan. Na biyu, matsalar da mun tattauna ta wajen karatu shekaran jiya. Babu laifi mu sake maimaita ta. Shin wani lokaci ne ake yanka ragon suna ga ɗan da aka haife shi? Wannan kuma ya ginu ne kan tambaya. Malam, matata ta haihu ranar Laraba, to ni ina ganin zan yanka rago ranar Talata ne. Yana gaya min haka ne kuma yana neman tambaya ko neman amsa. In ce to ai kai kuskure. Ina ce ai an riga an gamsar da ni kuwa cewa in aka haifi ran Laraba, shi haka aka haifa mai. To za a yanka rago ne ranar Talata, ba Laraba ba. Kuma wannan ra'ayi ne a gun wasu daga cikin malamai. Amma kuskure ne tare da haka. Saboda ko ban ce da kai komai ba, a al'adanmu na ƙasar Hausa, wace rana ake yanka ragon ɗan da aka haifa? Idan aka haife shi yau, yau ba muna Laraba ba? Al'adar da muka taso, yaushe ne ranar yanka ragon suna?
Laraba.
Laraba. Wannan shi ne abin da muka taso a kai. Ashe muna da al'ada tsayayya tabbatatta kuma adatul baladi kas sunna. Kuma al'ada al'urfiyya muhakkama. Al'ada ta mutane ana amfani da ita. Malam ya ce dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat. Ballantana ma dalilin masu wannan magana a ranar da aka haihu, to ɗaya kenan. Dalilin su hadisin da ke cikin Abu Dawud da hada Tirmidhi cewa kowane yaro murtahanun bi aqiqatihi wa yuzbahu yawma sabi'ihi. Kowane yaro abin rabawa ne da ragon sunan shi wanda za a yanka a ranar shi ta bakwai. To tambayar ita ce, ranar shi ga ta farko ko ranar shi daga ranar farko? Nan ne abin da ya kamata ka warware. Idan ka ce ranar da ran da aka haifi za a fara lissafi, magana ka gaskiya ne, ran Talata ke. Sai ka ce to yau an haife shi kuma yau kwanan shi ɗaya. Haka ake yi? Yau aka haife shi sai ka ce ɗaya. Tun dai haka ne? Ok. Laraba aka haife shi ɗaya. Ku taya ni ƙirga: Alhamis.
Biyu.
Juma'a.
Uku.
Asabar.
Huɗu.
Lahadi.
Biyar.
Litinin.
Shida.
Talata.
Bakwai.
Shikenan sai kankara. Bisa wannan fahimta wadda take muna ganin murɗaɗɗiya ce. Domin in ka tafi a haka, to dole ka yi sallar Juma'a ranar Alhamis. Of course. Domin Juma'a yau sai ka ce to Juma'a yau ɗaya. Juma'a sati-sati ake yi ne? Sati-sati ne?
Na'am.
To shikenan, Juma'a Ɗaya.
ɗaya.
Yawwa. Asabar.
Biyu.
Lahadi.
Uku.
Yawwa. Litinin.
Huɗu.
Talata.
Biyar.
Laraba.
Shida.
Alhamis.
Bakwai.
Yalla, ta'alu nusalli Juma'a. Yalla.
Haka ba zai yiwu ba. Yanda wannan ranar da aka haifi yaro a ranar ne zero hour ake kira shi. To haka ita ma Juma'a ta zo zero hour, sai an sami ainihin awa 24 kake da rana ɗaya. Ko a lissafi sun ce 24 hours make a day. Saboda haka kuskure ne wannan lissafi. Ba za ka fara lissafi daga ranar haihuwa ba. Farko dai ba al'adar mu bace. Tare da akwai fahimtar ga wasu, amma ba daidai ba ne. In ka koma zuwa ga sunnar Annabi sallama, ‘ya'yan da Annabi sallallahu ya haifa a Makka kusan ba ɗaya da ya musu yanka musu ragon suna. Fatima ita ce ƙarama ko? To ba yanka mata rago, ba yanka mata aqiqa. Dan a Makka aka haife ta, wal aqiqatu lam tushra, ba shar'anta yanka ragon suna ba a lokacin, a Madina aka shar'anta kafin ai aka haife ta. Amma ‘ya'yanta Alhassan da Hussein, Allah ya ƙara musu yarda, a Madina aka haife su.
Amin.
To sai malamai suke amma da rana ta bakwai, iya fa abin da kuka dogara da shi kenan. Amma ba za ku ce ainihin wato za a yanka ne qabla yaumi alladhi wulida fihi ba. Qiyasi ne kuka fahimta rana ta bakwai kaza, to sai muka fahimci sabanin abin da kuke kai. Bisa babban dalili in ka tafi aka, to dole ka yi sallar Juma'a a Alhamis. Tunda dai makasudin shine ranar haihuwa rana ta farko kenan. Mu ma ranar Juma'a rana ta farko kenan. Keep on counting. Kuskure ne. Saboda haka wannan mu ƙara fahimtar wannan da kyau. Yau da kana da wani nassi tabbatacce da ba zai gogo ba cewa a Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka haihuwa ranar Lahadi an samu yanka ranar Asabar, shikenan magana ta ƙare, ba mu da ta ce. Amma in wancan hadisin ne madogara yau musabi'i, to lissafi kai kuma kuskure ne bisa dalilin cewa dole kai lissafin Juma'a ka fara counting daga wannan ranar, kuma kun san ba a haka. An fahimce ni ko? Tambaya ta uku, menene hukuncin e-commerce? To a fiqhun musulunci akwai abin da malamai ke kira fiqhun nawazil. Annawazil abubuwa da zamani ne ya kawo su, dole tashi a nemi sanin su. Misali, ɗauki misali, menene hukuncin IVF? A ɗibi maniyyin namiji a sa a mahaifar mace don a barbari maniyyin a haihu. Wannan zina ne a yi ƙwarai da gaske, domin kuwa maniyyin wani namiji ba mijinta ba ka ɗora a mahaifar, inda mijinta ne aka ji aka yi hikima, to ai mijinta ne, akwai rabi'a ta aure tsakanin su, wannan ba zina ba ne, ya juzu. Amma a ɗauko na wani mutum mai suna IVF, in vitro fertilization, hada la yajuz, zina ce. To na ba da misali ne, amma e-commerce shine kasuwanci ta hanyar waya. Kawai ka buɗe a shabakatul internetiyya, internet, oh, ga wani kamfani misali Jumia, ga Harrods a London, ga kaza kaza, ka yi ciniki a kama ita wannan kuma sai ka koma zuwa ga ƙa'idar ciniki. Ciniki a shari'a na da sharuɗa guda shida, in sun tabbata shi ke: alba'i wal mushtari was sil'a wal rida was sigha. Na ji na manta ɗaya, athaman. Yawwa, waɗannan guda shida in aka same su to shi kenan. Tunda an ci gaban da sai ga kawo ma kaya a nan yan kaba, ka ba da lambar gida kuma ka samu kayan ba tare da matsala ba. Idan waɗannan sharuɗa ba su tabbata ba, wannan cinikin ba halatta. Mukan so wani lokaci kafin karatu mu amsa wasu tambayoyi waɗanda ko sun zo hannunmu ko mun ga dacewa mu ambace su, saboda majalisar karatu ne da karantarwa. Waffaqa Allahu al-jami'. Wannan shine majalisin mu na uku.
Na biyu.
Na uku.
To, na uku.
Ko? Na karatun littafin Sahihul Imam al-Bukhari rahmatullahi alaihi. Za mu tashi hadisi mai lamba 1124. Babu tahajjudi bil laili, haka ne ko?
Babu tuli sujudi fi qiyam al-layl.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: باب طول السجود في قيام الليل. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عروة أن عائشة رضي الله عنها أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي 11 ركعة، كانت تلك صلاته قدر ما يقرأ أحدكم 50 آية قبل أن يرفع رأسه، ويركع ركعتين قبل صلاة الفجر، ثم يضطجع على شقه الأيمن حتى يأتيه المنادي للصلاة.
Abul Yaman shine mutum na farko cikin isnadi namu, shine Al-Hakam ibn Nafi' al-Bahrani, kuma ainihin Ibn Hajar cikin Tahdhib Tahdhib, Taqrib Tahdhib, ya ce ainihin fiqa ne, kuma yana daga cikin almajiran shi Shu'aib, shine mutum na biyu, wato ainihin Shu'aibu ibn Hamza ko Abi Hamza al-Qurashi, wanda shi kuma cikin almajiran wato ainihin Imam Zuhri ne, zan shahararre ne game da Imam Zuhri a cikin wannan isnadi kenan. Shi kuma daga Zuhri, Imam Zuhri rahmatullahi alaihi limami ne fadil thiqa, wanda an sallama ma wato ulu ka'bi fi ilmi al-hadith rahmatullahi ta'ala alaihi ajma'in. To Zuhri ke cewa Urwa ya gaya ni, Urwatu bin Zubair, dan uwan Mus'ab bin Zubair, dan uwan Abdullahi bin Zubair, araftum, cewa Nana Aisha Allah ya ƙara mata da ta ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi sallah raka'a 11 cikin dare. Ta ce sallar shi kenan, amma yakan yi sujuda ya daɗe qadar ma yaqra'u ahadukum 50 aya. In yi sujuda kafin ya dago, ɗayan ku sai ya karanta aya 50 ya dago. To fahimtar mu, ka gani, da wannan mu muka tafi akan cewa sallar dare hatta a Ramadan raka'a 11, tarawih takwas, witri uku, nawa kenan? 11. To amma wasu mu sai su ringa, bari in kira shi fakewa da wannan, su dinga yin sallah cikin tsambare, Allahu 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 akbar, sai a miƙe shaf shaf. Kai a irin wannan sallah kana yin sujudar da har sai an karanta aya 50 kafin ka ɗago.
Yayi yawa.
To a zamanin yau kuma in za ka yi za a guje maka, saboda rauni ya riga ya ce lalace da kuma manci.
Yayi yawa.
Allah ka gyara mu.
Amin.
To da haka wasu ke ta to ai jabrul ƙasar, wannan adadi ɗan kaɗan, tunda kasala ta yi mana yawa, to ku ƙara adadin rakawoyin mana kawai. Fikin wasu kenan ai da aka suke ta dinga raka a shi, suka ce ma ai raka 60. Domin kula muna tare da wannan adadi za mu wannan shine a wata ruwaya baya ƙarawa kan haka. Amma ba ma tare da waɗanda idan suna sallah suka ga misali a tarawih liman yayi sama da haka, sai su sallame su tafi. Dalilin su wannan hadisi. Kuna fahimta ta da kyau? Saboda haka adadin shi kenan baya wuce raka'a 11. Kuma idan yayi sujuda, wato gwargwadon ɗayan ku ya karanta aya 50. To ɗayan ku mutum nawa ne? Wani yana karatu tartili, wani kuma yana tawassul, wani kuma yana hadaru. Wanne kake nufi? Misali mai karatu da tulul mufassal ko qisarul mufassal? Wa khalaqnakum azwaja. Akwai madda a wurin? Misali, na ji babu madda, sai dai za ka yi salatu mimil jam wanda Warshi ke yi idan hamza ta zo. Ibn Kathir yana yi, shine dirakan. Qalun kuma yana yi bi khulfin anhu. To amma ina so in samu inda wato harafi ya zo hamza kuma ta zo.
Kawo mana misali, inda misali zaka sami, okay, to kar ma ka tafi wurin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wannan wace irin madda ce? Inna munfasil ne ko muttasil? To in dai ko munfasil ne, ba shi zaka yi qira'a kenan ka ga dama bi qasr al munfasil ko da tul. To ina nufin mai tul munfasil, tul muttasil shi ake kallo. Sai mu ce abin da hadisin ya ce, ɗayan ku, don wani zaka yana da saurin karatu, wani kuma a hankali a hankali. To sai mu ce ka tafi zuwa ga tsaka-tsaki, saboda khairul umuri awsatuha. To amma ɗayan ku zai yi karatu aya 60, kuma shi aya 60 ɗin nan misali kamar ayan bashi a Bakara, eh, wanda ita kaɗai ta laƙume shafi. To wace kake ne mudahammata. Waɗannan abubuwan da zaka kalle su ta fuskoki da yawa. To amma dai a nuna mana cewa Annabi yana tsawaitawa, shi yasa tarjaman ma cewa babu tuli sujudi fi qiyam. Ai ka huta ko? Babin da ke magana kan tsawaita sujuda a tsayuwar dare. To amma akwai matsala kuma har yau. Akwai waɗanda idan liman ya ɗago, su kuma sai su ki ɗagowa, su ce ai muna son mu tsawaita ne. To ai limamin ka riga ta so. An sanya liman dan ai koyi da shi. Me dalilin ka na liman ya riga ya ɗage har ya fara karatu, kana nan aka ce ana son tsawaita? Ai kana da liman ai. Araftum? To amma umuman mu fahimci wannan da kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam kan yi raka'a 11, sannan in yi sujuda, tsayin sujudan kamar gwargwadon karatun aya 50 na ɗayan ku. Qabla an yarfa, kafin ya dago kan shi. Wa yarka'u raka'atayn, ya kuma raka'a bayan ya ƙare kenan. An gama ko? Ko kuma sai raka'a biyu qabla salatil fajr, kafin sallar asuba. Shine me? Raka'atayil
الفجر.
Raka'atanil fajri ko raka'atayil fajr? Wani amsa. Raka'ataynil fajri ko raka'atayil fajr? Ajibo ne. Ko ba mana. Ba raka'atani ba ne? Ba za a ce raka'atan alfajr ba? Ba a faɗa? Za a ce raka'atanil fajri. Haka nake wajen karatu, nakan yi tambayoyi don mu ci gaba da karuwa da juna ko? To kuskure ne ka ce raka'atanil fajr, saboda raka'an nan guda biyu mudaf ce, wal idafa asqatat an-nun, ita ta kauda wannan nu'ara raka'atan. Kamar ka ce muslimu Najeriya, kar ka ce muslimuna Najeriya ko? Saboda ka raka'atayil fajr nunun ka shafe saboda idafa ne, possessive case. Tayyib. Saboda haka sai yayi sallah wato ainihin alfijir, thumma yattaji, sannan sai annabi ya kwanta ala shiqqihi al-ayman, a gefen shi na dama. Wannan kwanciya ita muke kira sai ya kishingida ko kuwa? Sai ya kishingida a ɓangaren shi na dama hatta yunadihi al-munadi lis-salat, har lokacin da mai kiran sallah zai kira. Ashe kenan ba bacci za a yi ba, dan akwai abin da yake jira. Kenan kishin gida ne, ko bu gane ba ne? Ko kai zaka ce na kishin gida, ya bambanta da kace na yi bacci har da mishari. Farqun bainahuma. Ashe sunna ita ce idan ka ƙara qiyamul layl ko ba ka ba kai raka'atul fajr, sunna ka dan kishin gida. Yawanci wannan sunna ba ma ɗabbaƙa ta. Eh, to abin tsoron shine wasu daga kishin gida sun tafi kenan. Shi yasa ake kafa kafa ai. A gani? To da haka ni karka ce za ka aya zan kishin gida, ka je ka ɗauko matashi, ka ɗauko katifa. Kai ma ka san baka nufi abin arziki ba. Ka kishin gida wani abu na ɗan soke ka, soke soke ka dan ka tashi burud. Amma ka ce ka kwanta da katifa, ka ce ka kishin gida, wannan ba kishin gida ba. Araftum?
Araftum.
Wannan hadisi kenan. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi ba a wannan wuri kadai ba, har hadisi mai lamba 626 a can baya kenan. Haka ainihin a 94. Ci gaba.
باب ترك القيام للمريض.
Babin da ke magana kan cewa mara lafiya an yafe mishi tsayuwar dare. Dama ai ba dole ba ne. To kuma ballantana ga rashin lafiya.
نعم.
Araftum?
نعم.
Na'am.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن الأسود قال سمعت جندبا يقول: اشتكى النبي صلى الله عليه وسلم فلم يقم ليلة أو ليلتين.
Abu Nu'aym shine Al-Fadl ibn Dukayn, Abu Amr Hammad ibn Zuhair, fitaccen malami ne, kuma Ibn Hajar cikin Taqrib at-Tahdhib yana cewa thiqatun sabtun. Tayyib. Shi kuma ya samo daga ainihin Sufyan. Sufyan, muna da Sufyanai guda biyu. Akwai Sufyan ath-Thawri, shine Sufyan ibn Sa'id ibn Masruq ath-Thawri. Thawr kabila ce guda biyu. Akwai Thawru Abdimanaf, akwai Thawru Hamdan. Suka ce Thawrin farkon ne. Kamar ka ce Bahaushen Kano, Bahaushen Zazzau, wanne ne? Bahaushen Katsina, wanne ne? Shine Thawrin sa. Suna kiransa sarkin muminai akan ilmul hadith.
Na'am.
Manya. Mutum ne mai gudun mulki. An niga wasan kurciya tsakanin shi da sarakuna. Za a ba shi mukami, sai an taro sai a ce baya garin. Kawai baya bukatan ka ba shi wani mukami. Allah ya ji kansu.
Amin.
Ya ji kanmu gaba ɗaya. Yana cikin isnadin shi kuma daga Al-Aswad. Al-Aswad shine Ibn Qais al-Abdi. An gane ko? Yace naji Jundaban. Haka ne ko? Shine Jundub ibn Abdullah al-Bajali. Yana cikin tabaka ta farko dan sahabi ne. Yace ishtakan nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi zazzabi, shine ishtaka kenan. Eh, Annabi sallallahu ba shi da lafiya alaihi wasallam. Falam yaqum laylatan, sai da aka waye gari bai iya tsayuwan dare ɗaya ba, ko ka ce dare biyu. Shi kuma qiyamul layli a haƙƙin manzon Allah wajibi ne. Ai ƙwarai kuwa. Mu ba dole ba ne, dan muƙamin nawa bai kai ba. Hafizin Qur'ani ba ba a so dinga yawan baccin dare. Yawai ta tashi. Tashi kullum tilawa, tilawa, tilawa. Eh, tarumul izza thumma tanamu layla. Wa man talaba al-ula sahira al-layali. Kaji ka ai kaji mai ta'alima ai. Wai tarumul izza. Kana son amma kana tabbacin dare. Yace malam tsaya ka ji, wa man talaba al-ula sahira al-layali. Neman ɗaukaka sai hana ido bacci. Kana ji akan zuwa neman kuɗi su hana ido bacci. Kana neman lahiya. Idza nama humqun fi dujal layli fasari wa qum lit-tanaji wal ulumi wa shammiri. Wa man dhanna anna al-ilma yulfa bila ana faqad shabaha al-majnun fil aqli fakhburi. Wa idan humqun garan homa sai sako tumaki ballo jaka yayi ta bacci da minshari, kai ka tashi fasari wa qum litanaji wal ulumi wash shammiri, ka dinga munaja da Ubangiji. Wa shammiri, ka zage damtse. Wa man dhanna anna al ilma yulfa bila ana, duk mai tsammanin za a tara ilimi babu cin kwakwa, kai faqad shabaha al majnuna, ya kama da mahaukaci. Fakhburi, ka ji wannan magana da kyau. Allah ka samu dace.
Amin.
To ya'ani sallallahu bai qiyamul layl ba dare ko dare. Shine Imam al-Bukhari sai kulla babu. Da haka suke cewa fiqhul Bukhari fi tarajum abwabihi. Fiqhun Imam al-Bukhari cikin tarjama da yake ma abwab na hadisin shi. To kenan kaga idan aka wayi gari baka samu kai sallar dare ba, wai tsaya tukun. Duk dare wajibi sai kai qiyamul layl? La. Ba dole ba ne. Amma in Allah ya maka kyautar haka ba, za ka ƙi kuma? In Allah ya ga dama daidai lokacin baccin sai Allah ya ɗauke maka bacci. Ya jefa maka karsashi. A'a, to kar kai wasa. Kar kai sakaci. Dama ce Allah ya koro maka. Allah kuwa. Ai likitoci sun ce a yi bacci awa 8. In ji wa? Shi da ya yi bacci awa 8 da zai zama likitan ne? Ya zama kamar wannan shirmiya?
Ai cikakken bacci awa 8. Kanu qalilan min al-layli wa bil ashari hum yastaghfirun. Yi bacci ka tashi. Shine ribarka. Zaka ga alkhairi na wancanan karan da ka shiga makwancinka. Allah ka dace da mu.
آمين.
Wannan kenan. Je ka hadisi mu na gaba.
حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأسود بن قيس عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: احتبس جبريل صلى الله عليه وسلم على النبي صلى الله عليه وسلم، فقالت امرأة من قريش: أبطأ عليه شيطانه، فنزلت: والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Babin da ke magana kan barin ƙiyamun layl saboda mara lafiya. A ya ƙara fassara maka hadisin da ya gabata ne ko. Muhammad ibn Kathir shine mutum na farko, shine al-Abdi. Wannan mutum ainihin fiqa ne. Har Ibn Hajar yana faɗa, ya ce duk wanda ya da'afa shi wallahi bai daidai ba. Ibn Kathir yani hada al-Abdi yake ne. Sannan kuma shi kuma yakan ruwaito ne daga ainihin wato Sufyan al-Thawri, wanda tarjamarsa ta gabata, shi kuma daga Al-Aswad ibn Qais, shi kuma daga Jundub ibn Abdullah, sahabi ne. Yace ihtabasa Jibril, wata rana Jibril ya yanke kafa. Ka ce wani ka yanke mana kafa, me ake nufi? Bahaushe ya ce wani kwana biyu ka yanke mana kafa.
A daina zuwa.
Ya yanke ma kafa da zarto? La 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 la, ma'ana ka daina zuwa. Sai ka ce ihtabasta al, ko ba gani ba ne. To shine ya ce mala'ika Jibril ya yanke kafa, ma'ana an bai zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam na wasu 'yan kwanaki. Sai wata mace ba Quraisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da yake sallar dare akwai wata mace kafira ba Quraisha, ba ga mana sunanta ba, tana jin Annabi. Da ta ji kwana biyu ta ce a shedanin nashi bai zo ba ne. Kafiri ba kyau. Sai ta ce ainihin shine faqalat imra'atun min Quraish abtala shaytanu, shedanin nan nashi, a'udhu billah, me kawo mishi wahayi bai zo ba, shi yasa ba ma jin shi, dan wahayi kan zo mishi da daddare. Ashe suna ji amma sun ki su yi imani. Tana faɗin wannan sai Allah ya saukar da wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Na rantsuwa da luha da dare idan ya lulluɓe duniya da duhunsa, ubangijin kama wadda aka bai yi bankwana da kai ba, wa ma qala bai ƙi ka ba, ke ƙarya kike yi ya kafira. Ko ku gane ba ne?
Mun gane.
Shi ne wani saƙon mai. Sai aka yi mata raddi, ya Aisha annabi in kai faɗa da shi daga sama sai Allah tare masa faɗa. Inna kafainakal
mustahzi'in.
Araftum?
Na'am.
Wannan shi ne. To sai Imam Bukhari ya yi babi rashin lafiya ne yasa bai tsaya ba, ba abin da kika faɗa ba. Ma wadda aka rabbuka, ubangijinka bai yi ban kwana barka ba, wa ma qala bai ƙi ka ba. Ni li'amalikum lamina alqalin, ay lamina alkarin. Idan ka ce qalaitu ma'ana na kike. Arabtum? Hadisi ne wanda yake tabbatacce a wanda Imam Bukhari, cikin Bukhari muke dama ko? Ku ci gaba.
باب تحريض النبي صلى الله عليه وسلم على صلاة الليل
Babin kwadaitar da sallar dare da annabi yayi
والنوافل من غير إيجاب.
Ya kwadaitar da ayi sallar dare da nafilfili amma ba wai dole ba ne.
وطرق النبي صلى الله عليه وسلم فاطمة وعليا عليهما الصلاة.
Babin da ke magana kan in ka ce tsaraka shine duk ɗakin mutum da za ka je da daddare to tsaraka ke. An gane ko? Aw tariqun yatruku bi khairin ya Rahman. Idan ka ce taraktu alaihi albaba da dare kenan, don masanin Arabiya ya san haka. To wannan shine tarjama na babin da Imam Bukhari yayi rahmatullahi alaihi. Musa sallallahu ya je gidan da Fatima da mijin Sayyidina Ali cikin dare, Allah ya kara musu aminci. Na'am.
ليلة للصلاة.
Dan su tashi su yi sallah.
حدثنا ابن مقاتل قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري عن هند بنت الحارث عن أم سلمة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم استيقظ ليلة فقال: سبحان الله، ماذا أنزل الليلة؟ ماذا أنزل الليلة من الفتنة؟
لا إله.
ماذا أنزل من الخزائن؟ من يوقظ صواحب الحجرات؟ يا رب كاسية في الدنيا عارية في الآخرة.
Muhammad ibn Muqatil al-Marwazi thiqa ne, sannan kuma akhbarana Abdullahi ibn Mubarak al-Hanzali. Ibn Mubarak suka ce sahibul khairat, Allah ya tara masa alkhairai da yawa. Suka ce faqihun, alimun, jawadun, mujahidun, jumi'at fi khisal khair. An tara masa dangogi na alkhairi. Abokin Fudail ibn Iyad, arabtum? To yana cikin isnadin mu. Shi kuma yake ce akhbarana Ma'mar. Ma'mar shine al-Imam Ma'mar ibn Rashid. Ma'mar ibn Rashid mutumin Yaman ne, kuma as-San'ani al-Muhallabi, wato thiqa ne fadil. Sannan kuma shi kuma ya samo daga Zuhri, daga Hindu bint al-Harith, daga Ummi Salama. Ummi Salama ita ce matar manzon Allah ta nawa sallallahu alaihi wasallam. Kun tuna? Ku karanto mini Khalili mana. Kun mance ko? To, karanto ji. A ga muryarka. To ina Ummu Salama? Domin wannan waƙar da ka karanto ya baka adadin matan annabi. Abu na farko ita ce ta farko. Matan su 11 ne sallallahu. Biyu sun rasu yana raye sallallahu. Tara sun rasu bayan shi. Da shi ne mawaƙi ya jera su a waƙa. Ya ce Khalili Sabako, Aqli, Hula, Zainu, Halatin, Saba, Jafnaha,
زها جفنها.
Zaha jafnaha.
رمزا صحيحا.
Ramzun sahihan.
مهذبا.
Ne muhaddaba. To a cikin waɗannan letters wanne ne symbol na Nana Ummu Salama? Na'am? A ina ya ce? Khalili saba aqli khawla zainu halatin. Na take?
هالة.
Zaha?
هالة.
Halatin. Saboda ya sunanta Hindu. Khalili Khadija. Saba ka ɗauki first letter Saudatu. Aqli ka ɗauki first letter Aisha. Haka ya tara su. To ita na Ummu Salama ita ce Hindu bintu Abu Umayyah al-Makhzumiyya al-Makkiyya al-Qurashiyya, ita ce the last duk cikin matan manzon Allah, ita ce ta ƙarshen rasuwa. Daga ita duk matan sun kare. Allah ya ƙara mata yadda. To take cewa annan nabiya, cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama istayqadha, wataran ya farka, lailatan da daddare, fa qala, sai ce subhanallah. Kaji fa shi ya nuna mana in ka farka ba ihu za ka yi ba. Ayyo na gaji, a'udhu billahi minash shaitan. Ka ce wayyo ka gaji. Ka farka cikin dare kana wani ihu wayyo Allah. To da Allah mu daina irin wannan mugun halin. Amma wani mai taurin kan tsiya wai ya ce wayyo Allah, aka ce hawa, sai ce to na ce wayyo kai ne? Ce magana ce wannan. Mun ce ka ce wayyo ni ne, amma haka annabi yayi tasbih sai ce subhanallah, ma za anzalallahu min alfitna. Wai kaga irin abin da Allah ya saukar na fitina? Ko ka ce tambaya ne, wai menene Allah ya saukar na fitina haka? Ma za anzala min alkhaza'in, menene Allah ya saukar na taskoki, taska taska taska. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah kan nuna mai irin abin da mu ba a nuna, saboda wahayi Allah ke mai, zaɓin Allah ne. Araftum?
عرفنا.
To sai ya ce Man yuqidu sawahib al-hujurat, wane ne zai farkar da waɗanda ke bacci a ɗakuna? Mata yake. Wannan hadisin yana da alaƙa da ɗaya ruwaya. Allah ya ji kan duk mutumin da zai miƙe cikin dare ya yi sallar nafila ya kuma tada matar shi. In ta ƙi, dan yafa mata ruwa. Haka kuma Allah ya ji kan duk mata za ta yi ta sallah cikin dare ta tada mijinta, fa in aba, ta watsa mishi ruwa. Wannan kaga wata awano ne alal birri wat taqwa. Matarka in ta ce wani tashi mai sallah, a duniya ta caɓa ado, amma ranar lahira tsirara Allah zai farkar da ita. Astaghfirullah. Dalili, ai da ya ce mai sanya tufafi, sa tufafi laifi ne? Tana ado ne wai dan a ga kyawunta. Shi ne manan kasiya a nan. Shi yasa Abul Atahiya ke cewa, wato ina jin mun sha mu ta baitin ko? Idha al-mar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya kasiya kasiya. Wa khairu libas al-mar'i ta'atu rabbih wala khaira fi man kana lillahi asiya. Illai mutum bai sanya tufafi na tsoron Allah ba, duk adon da ya caɓa tsirara ne. A'udhu billah. To shine ce sautari wasu matayen a duniya sun sa tufafi amma ran lahira tsirara ne. Ta sa tufafi amma duk ga karan jikinta, ga bayanta, ga komai nata, wai dan ta zama fitina, dan ta zama sharri, dan ta zama masinjan shedan, dan ta motsa wutar fitina a zukatan mutane. Wasu matayen ba ma ado suke mazajensu ba, a'a, in kaga kore a dakansu za su je waje ne. To ku ji tsoron Allah ya koma ta. Ga abin da Annabi faɗa, rubba kasiyatin fi dunya ariya fil akhirah. Sautari mai caba ado, mai kore a daka a duniya, tsirara ce tibirbir, ran lahira a tona mata asiri. Allah ka tsare matan musulmi da ma mazan musulmin gaba ɗaya.
Amin. Amin.
Wannan hadisin kenan. To menene mahallin shahid? Kwadaitar da mutane sallah cikin dare. Ci gaba.
حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي أخبره أن علي بن أبي طالب أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم طرقه وفاطمة بنت النبي صلى الله عليه وسلم ليلة فقال: ألا تصليان؟ فقلت: يا رسول الله، أنفسنا بيد الله، فإذا شاء أن يبعثنا بعثنا. فانصرف حين قلنا ذلك ولم يرجع إلي شيئا. ثم سمعته وهو مول يضرب فخذه وهو يقول: وكان الإنسان أكثر شيء جدلا.
To wannan hadisin in ka koma ƙarshen sa ɗarafinsa, waye idan ka bar rijal ɗin farko? Abul Yaman ne, me magana kan shi? Shu'aib, shi kuma Zuhri. Sai ce akhbarani Ali ibn Husayn. Shi suke kira Zainul Abidin. Da shi a suka riƙe suka shimfiɗa musu ƙarya. Limami na farko Sayyidina Ali, na biyu Alhassan, na uku Husaini, na biyar, na huɗu Zainul Abidin, na kaza kaza, Ja'far la al-Baqir ibn Ali, sai kuma Ja'far Sadiq, wa haka har aka ga kan wai Mahdi na ƙarshe wanda ke bacci fiye da shekara 1000 asir da asurra marra'a bai bayyana ba. Wai kadhib. Ali ibn al-Husaini, mun taso tun a yara muna karatun Zuhudu a zaure. An gaya mana littafin Zuhudu na Ali ibn al-Husaini ne ko? Aka ce yuwali qawlaha nasaq wa waza wa tazkiran Ali ibn al-Husaini wa qatinuha sari'u dhani anna wa ila akhir maqal. Wasu sun ce shi ce ba shi ba ne. Shi Ali ibn al-Husaini yana cikin ‘'ya'yan gidan Sayyidina Hussein da wallahi aka kashe a Karbala. A Karbala. Shekara ta 61 hijira a watan Muharram. Karbala karbin wabala. Wanda ya kashe shi kuma ɗan Shi'a ne, Shamir ibn Zuljawshan. Wanda Mukhtar Abu Ubaid al-Thaqafi ya kashe shi, shi kuma Mus'ab ya kashe shi, shi kuma Marwan ya kashe shi.
Oh, fitina. To ina nufin a cikin wannan isnadi Ali ibn Hussein ne, shi kuma ya ce anna Hussein ibn Ali, Hussein dan Ali, kaga baban shi kenan. Ya bani labari, ya gaya mai, shi kuma daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Akhbarahu anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama taraqahu, ya ce annabi taraqahu, ya ziyarce shi da daddare, shine taraka kenan. Shi yasa aka ce ba a yadda mutum an ya turuqa ahlahu laylan illa ba da an akhbaraha. Ko gane ba, ka yi tafiya, ka je neman kuɗi daga Lagos, za ka dawo, gaya mata. Ba haka kawai ƙarfe 1 dare kwankwankwan na dawo, ba daidai ba ne. Gaya mata don ta kintsa, baka san ana hali yake ba. Balantana zamanin waya ne. To wancan ba zan dawo da yardan Allah yau. Sun sha mana kuka, ai ya ban sani ba. Kuma suna da gaskiya wallahi. Ina suna muku maganar taraka ne. Kana da iyali, in kai tafiya, gafata malam, ga yawo ko daga nan zuwa Gezawa ka tafi za ka kwana. To wancan zan dawo yau da yardan Allah. Ka gaya mata mana. Ɓangaren mu'ashara ne. A ai ba ku ne na gida. Haba, ba mai maka musu. Amma wa ashiruhunna bil ma'ruf. Gaya mata mana. Amma idan kai mata tsar cikin dare, baka kyauta ba. Abu uku mace in ta riƙe za ta mallaki mijinta: yi mai da'a cikin alkhairi amma. Na biyu, yi mai ado. To cikar adon mace ga miji kuma cikin dare. Saboda ga adon kaya, ga adon jikin da ya halatta gare shi. To jikinta do hayaki sannan ka dawo. Ana cikin sanyi, ba nepa, ba kaza kaza, sannan kawai ka buga kaza. Ni ina ba da shawara, in dai ka dawo cikin dare ka kwana a hotel, sai gobe ka zo gida. Zai kyau. Saboda gudun kar kai mata tsar cikin dare misali. Ba na ce da kai haram ba ne ka dawo cikin dare, amma ka yi tarkul aula. To ba shine wannan maganar nan ba. Da'a, ta yi ado da kuma yawan gode wa miji, abu uku nan. Tayyib. To cikin dare sai je ɗakin Nana Sayyidina Ali da ishna na Fatima bintan Nabi. Ko? Allah ya ƙara musu aminci.
Amin.
Faƙala, sai ya ce, ala tusalliyani? Shin ba za ku yi sallar dare ba?
Na'am.
Shin umarni ne salliya ko dai a'a kamar kwaɗaitarwa ne?
Kwaɗaitarwa ne.
In ce ba ka ba ni kofi mai ruwa ba in sha? Ina baka umarni ne? Sha'awata ne, sai ka ce a ba komai. Ba ni kofi in sha ruwa. Bainahuma farq. To amma kai ka san akwai zance na kwaɗaitarwa, amma umarni ne. Haka ne?
Na'am.
Da zan samu biron nan naka, da zan so, sai ka ce a to na baka. Ashe kwaɗayi yake. Ba ni biro. To wannan shine misali, wallahi al-mathalul a'la. Sai ce ba kwa tashi ku yi sallan dare ba? Fa qultu, sai na ce, man al-qa'il? Sayyidina Ali, madalla.
Radiyallahu.
Sai na ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, anfusuna biyadillah. To ai mu rayuwar mu a hannun Allah yake, ya Rasulullah. Fa idza sha'a, idan Allah ya ga dama an yab'athana, ya tashi mu sallah, sai mu tashi. Kaji fa.
Na'am.
Ma'ana wallahi yar sai fa abin da Allah ya ga dama. To kada wani ya fake da irin wannan ya ce ya samu gullabewa. La ya akhi. Da Sayyidina Ali faɗa wannan magana, kar ka ɗauka rashin ɗani abadan, yana bayanin wani har ɗaya daga cikin malamai ke cewa, ina jin ko Ibn Battal ne cikin malaman Malikiya, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci mai tsada, kaɗaitar mata da miji, wanda bacci ke da daɗi, waje Allah na makon su bata mace ba kwa yi sallah ba, sai ce ya nuna maka tsada da daraja da falala da alkhairin qiyamul layl. Kwa tashi ku yi sallah ba, tare da in musulun ba laifi suka yi ba, amma ana talata musu alkhairi. Shi kuma sai ce, ya Rasulullah, ranku mu hannun Allah yake.
In Allah ya nufe mu za mu tashi. Fansarafa, da Annabi sai juya ya basu. Hina qulna zalika, lokacin da muka faɗa. Me yasa bai ce hina qultu ba? Da ai shi ya faɗa ai. Fatima ta faɗa ne? To me yasa ce qulna?
Ta mushi muwafaqa.
Ta muwafaka ko kuwa ta yadda, saboda as-sukutu ridan, silence is an admission. It's admitted. Yace qulna saboda abin da muka faɗa. Walam yarji ilayya shay'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dawo min da wata magana, bai min wata amsa ba, shi ne sha. Thumma sami'tuhu, thumma Arabiya ta zo ne lil atfi ma'a tarahi, akwai tarahi, jinkiri. Sannan sai na ji shi. Na ji wa kenan?
An manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Inda za mu shiga lugal Arabiya, sami'tuhu, ina lamirin manzon Allah wurin? Na'am, hu din hau damir. So inda za ka warware, ya za ka ce ke? Thumma sami'tu me? Ina lugal Arabiya? Thumma sami'tu Rasulallah. Ko kuwa ashe wannan haƙuri marfu'un ne bi dhamma fi mahallin nasb maf'ulun bihi. Haka Ibn Malik ya faɗa. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahin min al hurufi mudni. To shi ne misali. Araftum? To sannan sai na ji shi wa huwa. Wawun ta mai a nan?
Alhal.
Wawul hal. Arabiya kana da wani hajjan gida biyar ko? Sai na ji manzon sallama muwallin, ya juya zai tafi. Yadribu fakhidahu, yana taba jikin ɗan adam. Mutum mutum akwai jayayya, mutum da musu. Ko buga ne ba ne? Sannan yake cewa wa kana al-insanu akthar shay'in jadala. Wannan istishhadi ne ko iqtibasi? Me malamai kiran istishhadi ko iqtibasi? Iqtibasi ko? Ra'aytu rajulan balaga min al-kibri itiya. Wannan iqtibasi. Wato ka dan tsoko ne kenan. Ko? Don ka ce to sai kana da aboki sunan shi Yahaya. Sai ka ce Yahaya na sai littafi Yahaya khudh kitaba bi quwwa. A a wannan haramun. Ka wuce iyaka iktibasi. Ka iktibasu matsala akan ka misali. Wancan aya ne ai. Ya halatta ka iktibasi, amma sai ka san ma'anar iktibasi, kar ka wuce iyaka. Ya Yahaya khudhil kitab, wannan annabi Allah ya salatu wassalam. Araftum? To sai ce mutum na da yawan ja in ja, na da yawan musu. Wa kana al-insanu akthar shay'in menene? Jadala. Tunda kaga har lahira sai mutum ya yi musu. Wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Hatta ranar lahira sai ya yi musu ne dan adam. Allah ka tsare mu.
Amin.
To muna da sauran wani lokaci ya ci kenan? To mun samu hadisai nawa?
Mun samu huɗu kenan.
Na so a ce mun samu ko da biyar.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Mun samu ruwaya nawa?
Biyar. Biyar. Mun yi biyar.
Sun kai biyar? To masha Allah. To babu laifi, muna roƙo Allah ya sanya albarka a rayuwarmu, ya azurta mu fahimtar addini yadda Allah yake so.
Amin. Amin.
Allahumma ja'alna min al-atqiya wal awliya wal anqiya wal asfiya wal asqiya wal awfiya.
Amin.
Allahumma arzuqna hayata as-su'ada wa manazil ash-shuhada والنصر على الأعداء وقبول الدعاء، إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإياكم وإياكم.